A cikin labaran za ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama mutane 54 da ake zargi 'yan daba ne a yayin bukukuwan babbar sallah. Gwamnan jihar Abia na farko Obona ya mutu. Gwamnatin tarayya ta ce za a kammala aikin hanyar Legas zuwa Kalaba a cikin shekaru 8 wanda za a kashe naira biliyan 4 akan kowace lita kilomita. Tsohon ɗan ƙwallon zari ruga O.J. Simpson ya mutu yana da shekaru 76 a duniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a labaran ƙasa da na ƙetare yau Alhamis 2 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 11 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama mutane 54 da take zargi 'yan daba ne a yayin bukukuwan babbar sallah da aka yi a ranar Laraba a nan Kano. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna ya fitar, wanda kuma aka raba wa manema labarai a yau. Haruna ya ce an kama waɗanda ake zargin ne ɗauke da makamai da miyagun ƙwayoyi. A cewar sa, rundunar 'yan sandan jihar nan ta kuma gano wani shirye-shirye da wasu 'yan daba ke yi na kawo tsaiko a lokacin hawan daushe wanda aka shirya gudanarwa a yammacin yau a fadar sarki da ke nan Kano. Haruna ya bayyana cewa rundunar za ta tsare da kuma hukunta duk wanda ya yi yunkurin tayar da tarzoma a cikin jihar nan. Wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna One Voice Development Initiative ta yi kira ga shugaban kasa Bola Tinubu da ya sanya baki tare da tabbatar da ganin an saki Abba Kyari. Yayin ganawa da manema labarai a yau, shugaban ƙungiyar na ƙasa Abbas Abdullahi ya kasai ya bayyana cewa dakataccen DCP din ya nuna son aiki da jajircewa wajen gudanar da aikin shi, wanda kuma hakan ya sanadiyar kama 'yan ta'adda da dama. Ya kasai ya kara da cewa rashin amincewa a ba da belin shi ya saba wa 'yancin shi na ɗan adam da kuma saba wa tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasa.
A daidai wannan matsalar mu ƙungiya ta One Voice Development Initiative muke kira da kwakwaran murya da shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya domin duba musamman ya kawo tsaiko kuma ya yanke kai tsaye wannan ci gaba da tsare DCP Abba Kyari da ake a jihar Kano, da a bashi hankinsa kuma a da masa dukkanin damammakinsa da aka ƙwace. Haka zalika a mai da shi aikinsa na ɗan sanda ya ci gaba da bawa ƙasa gudunmawa, domin ƙasar nan a daidai wannan gaɓar da buƙatar gudunmawarsa sama da kowane lokaci.
Sannan kuma wani almajiri ya yi ajalin yaro ɗan shekara 6 ta hanyar falle masa kai da fafe masa ciki a ƙaramar hukumar Madobi. Almajirin mai suna Abdullahi ya falle wa Muhammad na biyu ɗan shekara 6 a duniya kai da fafe masa ciki, wanda a baya almajirin yana aikace-aikace a gidan su marigayin, wanda kuma rashin hali mai kyau ya sa suka sallame shi. Bayan wani lokaci ya dawo ya aikata musu wannan aiki. Wani dan uwar mahaifiyar yaron Sa'idu Sani ya shaida faruwar al'amarin.
Kamar almajirin gidan ne yana dan zuwa haka ana ba shi abinci, kan dan ɗauko ruwa haka, kuma daga baya sai aka ji labarin sa ba mutumin kirki ba ne, mutane da yawa da sun ɗauke shi yaro, ƙarshe dai sai aka yi kore shi daga gidan, aka ce kar ya sake zuwa cikin gidan.
Wakili wato dagacin Kanwa, Sarkin Fulani Kanwa, Umar Maitama Yusuf ya ce sama da mutane 10,000 suka yi da fifi a gidan dagaci domin nuna takaicin faruwar lamarin, inda shi ma Abdullahi da ya kashe yaron suka kashe shi, wanda ya zo almajiranci daga jihar Zamfara ko Kebbi, wanda yake zaune a garin Kanwa.
Same shi ya yanka wani yaro, cire mai kai kuma har ya yanka, amma mutane sun bi shi cikin gudu. Allah dai ikon sai an kamo yaron aka kashi nan gidan sarki, Kuma samun wannan labari kuma rashin kan gangar jikin gasa daban kan kuma yana cikin sokawai kuma ya sa mutane sun zira a gidan daga gidan kusan Allah ne ya yi bako ne gidan ba. Shi dai kuma aka kasa kwanto sai da jami'an tsaro sun zo, mutanen sun fi ƙarfin su. Yan sanda ne suka zo da kawo na Kwankwaso sun samu gudunmuwa da kafan shekara, amma dai wannan bai sa ba da mutane dubun dubata, mutum sama da 10,000 sun taru suna nema karya gidan. Haurawa aka yi doguwar katanga aka haura cikin gidan, mata suka fita gidan ka je aka farma yaron kuma.
Rundunar 'yan sandan jihar Delta a yau ta yi holan wani yaro ɗan shekara 17 a duniya wanda kuma bata bayyana sunan shi ba, wanda ya yi ƙaryar cewa an yi garkuwa da shi a yankin Abo da ke jihar. Da ake holan shi tare da sauran wasu mutane 12 da ake zargi da aikata mabambantan laifuka a shilkwatar rundunar 'yan sandan da ke Asaba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Abani Wanda Olufemi ya bayyana cewa tuni matashin ya kashe kuɗaɗen da aka biya shi a matsayin na fansa kafin a tsare shi. Olufemi ya bayyana cewa a ranar 20 ga watan Maris, DPO a ofishin rundunar da ke yankin Abo ya mika koke kan wani yaro mai shekara 17 da ake zargi an yi garkuwa da shi a yankin Abo Obi, bayan da wanda ake zargin ya tura wani saƙon murya ga 'yar uwar shi inda yake cewa an yi garkuwa da shi, kuma masu garkuwar sun buƙaci a biya su naira miliyan 1 matsayin kuɗin fansa. A cewar kakakin rundunar, bincike ya nuna cewa yaron ɗan shekara 17 ya shirya ne tare da abokansa suka yi kamar an yi garkuwa da shi, inda kuma aka biya naira 700,000 a matsayin kuɗin fansa. Wasu 'yan bindiga sun kai hari wani shingen binciken ababen hawa na jami'an 'yan sanda da ke kan babbar hanya a Abakaliki zuwa Enugu tare da cinna motar sintiri ta 'yan sandan wuta. Al'amarin ya faru ne a mahaɗar Isheke da ke wajen birnin Abakaliki. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigan sun kashe wani ɗan sanda tare da yin garkuwa da guda ɗaya, to sai dai ba tabbatar da hakan ba ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar DSP Joshua Ukandu ya tabbatar da harin, sai dai ya ce ba shi da labarin cewa an kashe ko an yi garkuwa da jami'an 'yan sandan, inda ya ce har yanzu ba a samu cikakken bayani a game da harin ba. Rahotanni sun tabbatar da cewa gwamnan farar hula na farko a jihar Abia kuma tsohon ministan kimiyya da fasaha Dr. Ogbonna Onu ya mutu. A cewar wata majiya da ke da kusanci da mamacin, tsohon gwamnan ya mutu ne bayan da ya yi 'yar gajeriyar rashin lafiya a wani asibiti da ke nan Najeriya wanda ba a bayyana ba. Idan za a iya tunawa, Onu mai shekaru 72 a duniya, wanda ya kasance tsohon gwamnan jihar Abia, ya tsaya takarar shugaban kasa shekarar 2023 ƙarƙashin jam'iyyar APC, amma kuma Bola Tinubu ya yi nasara a kansa. To a ɓangaren siyasa, jihar Rivers kuwa, tsohon gwamnan jihar Peter Odili ya bayyana goyon bayansa ga gwamna Sim Fubara a matsayin gwamnan jihar. Odili, wanda ya kasance gwamnan jihar a tsakanin shekarar 1999 da shekarar 2007, ya bayyana cewa duba da cewa Fubara ya yi nasara a zaɓen da aka yi a jihar, a yanzu shine gwamnan jihar da ke kudu maso kudancin ƙasar nan. Odili ya bayyana haka ne a yayin ƙaddamar da wata cibiyar lafiya a matakin farko wanda gidauniyar sa ta Pamu ta bayar da tallafin a yankin Doni, mahaifarsa da ke ƙaramar hukumar Oba Ebemu Ndoni. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amarin yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 5:09 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. An gano gawar wani sanannen ɗan jam'iyyar hamayya a ƙasar Habasha daga yankin Oromiya da aka harbe har lahira a ranar Laraba, sa'o'i kaɗan bayan da jami'an gwamnati suka tsare shi. A cewar jam'iyyar sa, an ba da belin Bates Urgessa na jam'iyyar Oromo Liberation Front mai shekaru 41 a duniya a watan da ya gabata, sannan kuma jami'an gwamnati suka sake tsare shi a daren ranar Talata. Mai magana da yawun jam'iyyar ta OLF Lemi ya faɗa manema labarai cewa an gano gawar ne da safiyar ranar Laraba, inda ya ƙara da cewa ba su da masaniyar ko jami'an gwamnatin da suka tsare shi sun zo ne daga gwamnatin tarayya ta ƙasar ko kuma na gwamnatin jiha ne. Gwamnatin tarayyar dai bata ce komai a game da al'amarin ba, amma kuma mahukunta a gwamnatin jihar sun ce ƙoƙarin dora musu laifin kisan abu ne da ba za su lamunta ba. Ministan ayyuka Dave Umahi ya ce za a kammala aikin hanyar Legas zuwa Kalaba a nan da shekaru 8, kuma za a buƙaci naira biliyan 4 a kan kowace kilomita wajen gudanar da aikin.
Umahi, wanda ya magana da safiyar yau a lokacin da yake amsa tambayoyi akan aikin a gidan talabijin na ƙasa, ya ba da tabbacin cewa za a yi aikin hanyar ne a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Tinubu. Ministan ya ce kowace kilomita ta hanyar zai ci naira biliyan 4, amma kuma ya bayyana cewa gwamnati ce ta ba da damar yin hakan. A cewar sa, gwamnatin tarayya za ta riƙa karɓar naira 3,000 wajen shiga idan aka kammala aikin hanyar. Babban bankin Najeriya CBN ya kori ƙarin ma'aikata 50 a ranar Litinin, ƙari ga waɗanda aka kora a baya a kwanan nan. Rahotanni sun bayyana cewa korar da aka yi ya shafi sashe 29 na bankin ƙarƙashin shugabancin gwamna, wato Mr. Oluyemi Cardoso. Korar dai ta shafi ma'aikata masu matsayin darakta da mataimakansu da manyan manajoji da dai sauran ma'aikata. Sai dai tun bayan da aka fara korar, ma'aikatan bankin sun ki cewa komai a game da al'amarin. Babban bankin na ci gaba da bincike kan badakalar da aka tafka tun daga wasu.